Wannan makon shirin lafiyarmu zai yi nazari ne kan lupus, wata cuta mai tsanani da ke sa ƙwayoyin garkuwar jikin mutum suke yaƙi da jikin. Shin me yasa cutar ta lupus ta fi munin bayyana alamominta tsakanin 'yan asalin Afirka? Ku kasance da shirin don jin bayanan masana. Sannan za a ji shawarwarin masana kan yadda za a rage kumburin da ka iya cutarwa. Rahotannin da muka yi muku tanadi kenan a cikin shirin lafiyarmu na wannan makon. Barkanku da sake kasancewa da wani sabon shirin lafiyarmu tare da ni Aisha Mu'azu. Lupus wata cuta ce da take kama mutane wacce ƙwayoyin garkuwar jiki suke yaƙi da jikin mutum. Cutar mai tsanani tana iya haifar da kumburi da raɗaɗi a duk wata gaɓar jiki, sannan takan yi lahani ga sassan jikin mutum kamar fata, gaɓoɓi da wasu sassan jikin ɗan adam. Ƙungiyar da ke bibiyar al'amuran cutar a duniya, World Lupus Federation, ta ce a kowace rana sama da mutum miliyan 5 ne a faɗin duniya suke fama da raɗaɗin rashin lafiya mai tsanani sakamakon cutar lupus. Sannan galibi cutar ta fi tasiri a kan mata tsakanin shekarun haihuwa, ko da yake cutar tana iya tasiri tsakanin maza, yara da matasa. Duk da kasancewarta cutar da ta samo asali daga ƙwayoyin halittar garkuwar jikin mutum, har yanzu akwai gurguwar fahimta a game da lupus, sannan ba a iya gano cutar a ƙasashen Afirka da dama. Ƙwararru a fannin lafiya sun ce 'yan asalin Afirka da tarihi ya nuna cewa suna da ruwa biyu, su suka fi fama da nau'in cutar mafi illa. Ga rahoton da Vicky Stark ta aiko mana daga babban birnin ƙasar Afirka ta Kudu, Cape Town.
Miriam Steres, mai shekaru 57, ta kamu da cutar lupus a ƙwaƙwalwa shekaru 18 da suka gabata. Cutar mai lalata ni'imomin jikin mutum na yau da kullum na aukuwa ne idan a maimakon kare jiki sai garkuwar jiki ta kai hari ga naman jiki mai lafiya. Wannan yana shafar gaɓoɓin jiki, fata, jijiyoyin jini da muhimman sassan jiki, kuma a wasu lokuta tana iya zama barazana ga rayuwa.
My symptoms were memory lapses, concentration problems, psychotic behavior, weight loss.
Alamomina su ne rashin tuna abubuwa, matsalolin mai da hankali, ɗabi'ar taɓin tunani da rama. Kuma ban taɓa nuna wata alama ta yau da kullum da ke zuwa tare da lupus ba, kamar ƙuraje a fuska ko ciwo na baki.
Abin bakin ciki, mahaifiyar mai yara biyu ta bar aikinta saboda cutar, duk da haka ta yi amfani da dabarunta na taimakon kai da kai don kafa ƙungiyar tallafawa masu fama da cutar lupus. Steres ta ce aiki da ƙungiyar yana da matuƙar muhimmanci.
One moment you can feel
Lokaci ɗaya za ka ji kamar ka fi kowa a duniya, kana jin kamar za ka iya hawa tsauni, kuma minti na gaba za ka ji gajiya sosai, ko kuma za ku ji ciwo mai tsanani, to a zahiri ba za ku iya yin komai ba.
Farfesa Riet du Toit ita ce shugabar sashen ilimin rheumatology a asibitin Tygerberg da ke Cape Town, ta ce har yanzu ba a san ainihin musabbabin cutar lupus ba.
Ba abu ba ne da suka iya gano shi da ƙwayar halitta guda ɗaya ba, kuma suka ce shi ke nan, kuma shi ya sa ya zama ciwo na gado. Akwai wasu abubuwa da yawa da ke taka rawa.
Farfesa du Toit ta kara da cewa duk da yake alƙaluman nahiyar Afirka ba su da yawa, akwai kuma bayanan likitanci da ke nuna cewa mata matasa baƙar fata da ruwa biyu sun fi yiwuwar kamuwa da wannan cuta mai tsanani.
Abin da muka sani shi ne a nahiyar Afirka, mai yiwuwa ya ninka sau 10 da yadda muke gani a Turai, kuma muna magana ne game da yawaitar yaɗuwar jama'a. Don haka haɗa duk waɗannan bincike daban-daban na kaso 1.7 zuwa 2 bisa ɗari na yawan jama'a, yayin da a Turai bai kai kashi 1 cikin ɗari ba.
Farfesa du Toit ta ce jinya a wasu sassan Afirka na iya zama ƙalubale domin ba wai batun samun lafiya ba ne, har ma da samun ƙwararru a asibitoci. Yawancin cibiyoyin kiwon lafiya a nahiyar Afirka suna fama da ƙarancin kayan gwaji da ake buƙata don tabbatar da cutar lupus ko kuma yin gwaji koda don tabbatar da matsalolin da aka fi gani daga cutar. Ta ce lupus sau da yawa ana kuskuren cewa cutar HIV ce ko zazzaɓin cizon sauro.
Idan muka duba chloroquine, yawancin ƙasashe ba su da hanyar samun sa. Corticosteroid shi ne hanyar da tafi inganci ta samar da garkuwar jiki, wanda watakila baya samuwa. Amma ina ganin abu mafi muhimmanci shine idan baka gano cutar ba aka kuma gane matsalolin da ke tattare da ita, a nan ne babban matsalar take.
Farfesa Du Toit ta ce duk da cewa akwai abubuwa da yawa da za a iya yi don wayar da kan jama'a, ƙoƙarin da ƙungiyar haɗin gwiwa ta African League ta Rheumatology da sauransu na ilmantar da ƙwararrun kiwon lafiya mataki ne mai kyau a daidai lokacin da ya dace.
Shin kuna da masaniya a game da lupus? Me kuke so ku sani a game da shi, kuma wasu matakai kuke gani za a iya ɗauka don taimakawa masu fama da wannan yanayin lafiyar? Ga ra'ayoyin wasu 'yan Najeriya a Maiduguri.
Ito a ƙashin gaskiya ni ban taɓa jin wannan cuta ba, ban ma san wannan cuta mai suna lupus ba. To amma bisa ga bayanin likitoci, yadda nake ɗan kusanta da likitoci suna mun bayani, sun mun bayani akan cewar wannan cutar lupus cuta ne wanda yake karya garkuwar jiki, wanda cikin sauri yake mutum ɗan adam yake kamuwa da ita, wato da yake ya haɗu da jini, tunda ya haɗu da jini kuma zai ta kewayawa jikin mutum har ya karya garkuwan jikin mutum, ya haifar masa da cututtuka iri-iri.
Lupus. Eh, ina ga na taba jin labari dai, ba dai na da full bayani a kansa ba, amma ina ga cuta ne wanda yake da illa da cikin jikin mutum, yana iya affecting jini ma, wataran har zuwa ga koda ma, kuma yana immune system na mutum tare da haɗe da tissue, kuma cutan ma mutane da yawa ba san da shi ba. Ya kamata a fari ita Ministry of Health ta yi abu kamar abin da ana kiransa fadakarwa ko kuma awareness ma mutane su san batun mene cutan ma tukuna, da kuma kafin su ma su san ka'idodin da za su yi don su sare abubuwan nan kare faru su.
Ina ji dai suna kiran sunan abun, wato wata cuta ne da suka yi mana bayani, da suka taɓa mun da cikin hira cewa cuta ne mai saurin kisa, domin cuta ne zai hana hanyoyin jininka wucewa da ƙodanka, zai shafi ƙodanka, zai kuma shafi ƙwaƙwalwanka, wato cuta ne mai saurin kisa. A ɓangaren ni ƙanƙanin sani na kenan, domin duk abin da ya shafi ƙwaƙwalwanka da kuma ƙodanka da kuma hana ɓangaren jininka wuce jininka, ga masana inda suka faɗa, dan ni ba ɓangare na ba ne kuma ban sani ba. Ai cuta da na fahimta a nawa dai na san cewa wannan mugun cuta ne da ke da saurin kisa. Kuma da me da me ke kawo cutar lupus, so da mutum ya samu ya kiyaye, tunda ba ƙaramin cuta ba ne. So shi zan tambayi likita ya ake samu a kare kamuwar wannan cutar ya shigo, ko bayan ya shigo ya kama wani da ita, ya za a yi a bashi taimakon gaggawa, wato agaji kenan.
Ban taɓa jin shi ko a ƙasa ta Najeriya ko kuma wani ƙasan Afirka. Daga nan na je Nijar, na je Kamaru, na je Chad, na je Libya, duka ban taɓa jin wannan cutar ba. Kowane irin cuta yana buƙatar taimako, ko na mutane ko na gwamnati ko na menene, don na ƙwararru dai wanda ya kamata at least a ce an taimake su don ganin an yi curing wannan cutar, kada ta samu wani daban kuma.
Dr. Isa Sharifa Musa, likita a cibiyar lafiya ta gwamnatin tarayya da ke Keffi a Najeriya, ta yi mana ƙarin bayani a game da tasirin lupus a tsakanin al'ummomin Afirka da matakan da za a iya ɗauka don taimakawa masu fama da cutar.
Cutar lupus cuta ne wanda garkuwan jiki ke yaƙi da jikin mutum. Yana cikin, akwai wasu cututtuka da su ma suke da irin wannan garkuwan jiki ta yaƙi da jikin mutum, amma lupus yana cikin su. So shi kuma yawanci yana affecting irin fata, sai ka ga mutum yana wasu irin ƙurarraji haka yawanci a fuska, sai kuma da ciwon gaɓoɓi, yana sa zazzaɓi, mutum ya ta zazzaɓi ya ta zazzaɓi haka. Wani lokaci yana affecting ƙoda, barin a baƙaƙen mutane yana saurin affecting ƙodansu, kuma yana affecting ƙwaƙwalwan mutane wani lokaci haka su riƙa yi kamar wanda maybe ko hauka ya kama su irin hakan nan. Bayi da yawa sosai gaskiya a Africa. A sub-Saharan Africa an ce akwai kaman research da aka yi da ya nuna cewa kashi 1.7 a cikin 100 na mutane 28,000 haka suna da wannan cutar. So bayi da yawa gaskiya haka a Africa. So a irin mutanen Africa an duba kamar kasan akwai abin da ake kira ƙwayoyin halitta, wato genetics.
So wasu Africans a cikin akwai wani ƙwayan halitta ana kiran shi apolipoprotein 1 wanda yana janyowa sai ya zama cutan idan ta kama su, sai ya sa cutan ya yi progressing, ya yi kamar ya yi saurin tsananta a jikinsu har ya janyo har ya kashe su da sauri fiye da wasu mutanen kamar masu farin fata. Na biyu kuma akwai ƙwayoyin cuta kamar irin su virus haka. Akwai wani virus ana kiran shi Epstein-Barr virus. Shi ma infection din shi yana janyowa idan mutum na da lupus ya zo yana samu wannan infection din, yana iya janyowa cutan ta yi progressing da sauri haka. Na ƙarshe kuma talauci. Kaga talauci, kamar mu a Afirka akwai tsananin talauci a Afirka, so yana sa mutane za su je asibiti su je su nemi lafiyansu. Yawanci an samu kuɗi ana tunanin abinci ne haka. To wannan yana cikin matsalolinmu na da yasa yake janyo tafi tsananta a Afirka. Mutum sai ya ta zazzaɓi, ya ta zazzaɓi, ya ta zazzaɓi. To amma mu a nan daga an ga mutum na zazzaɓi, wani lokaci ma mutum ba zai je asibiti, kawai zai zauna ya ce bari ya sha maganin malariyan shi a gida. Ɗaya kenan, yawan zazzaɓi. Na biyun su kuma ciwon gaɓoɓi haka. Ciwon gaɓoɓi yana kuma sa mutum ya fara samun wasu ƙuraje haka a fuska, sai kaman shape ɗin butterfly haka a fuska. Za su kuma lura cewa idan sun shiga rana ne wannan ƙurajen suke fetsowa, ko kuma su ji jikinsu yana raɗaɗi in sun shiga rana. So duk wannan su ne kaman alamomin farko-farko da mutum zai fara gani. Dan cutan ba wai koyaushe ba ne mutum zai ta zazzaɓin zazzaɓin zai, akwai sanda yake hawa, sanda kuma yake lafawa. So akwai abubuwan da ke janyo shi ya hau din, ya mutum ya fara ko zazzaɓi da sauransu din. So yawanci muna ba su shawara yadda za su kiyaye wayannan abubuwan. Ɗaya shine kamar fita a rana. Muka ce musu in za su fita a rana su shafa man haka da ke kare rana, sunscreen, ko mu ce su fita da lema, su sa kayan da yake rufe su, su sa irin kamar hula da zai rufe fuskan su haka nan, duk dan ya hana su su samu wannan matsalolin fatan. Na biyun su kuma muna ce musu su duk abin da zai tada musu hankali ko kuma da zai sa su su gaji da yawa irin wannan, muna ce su yi ƙoƙari su kiyaye shi, dan shi ma duk yana cikin abin da ke tadar da wannan cutan. Sai kuma idan bayan duk mun yi wa'annan, sai mu zo kuma muna sa su kan wasu magunguna da zai rage wannan tashiwan cutan nan. Na ɗaya shine ana kiran shi, muna kiran su steroids. Su wayannan steroids ɗin suna rage ƙarfin garkuwan jikin, tunda dama ai cutan garkuwan jiki ne ke yaƙi da jiki. To sai mu ƙoƙari mu rage ƙarfin garkuwan jikin don kar ta yaƙi jikin sosai sosai. Ɗaya kenan. Na biyu kuma akwai su maganin malaria chloroquine da kowa ya sani. To shi ma yana ana amfani da shi ta wannan maganin wannan cutan. Ka san yawanci saboda bai cutan bai da yawa haka a Afirka da su Nigeria haka, so gwamnati ba ta sa kuɗi ta ga an san abubuwa akan wannan cutan. So ya kamata a ƙara research, barin ma tun da an lura cewa yana kashe baƙaƙen fata sosai.
Kumburi wata hanya ce da jikin mutum yake nuna alamun samun rauni, kamuwa da wata cuta ko wani mummunan yanayi da ka iya cutar da mutum, da nufin ba da kariya da gyara ƙwayoyin halitta. Ƙwararru a fannin lafiya sun ce a yayin da kumburi yake da mahimmanci ga samun waraka, matsanancin kumburi yakan kai ga wasu matsalolin lafiya kamar jin gajiya, ciwon gaɓoɓi, har ma da cututtuka masu tsanani kamar diabetes da ciwon zuciya. Don rage kumburi da inganta kuzari, likitoci sun ba da shawarar cin abinci mai tasiri ga rage kumburi wanda ya ƙunshi nau'ukan abinci masu antioxidants da omega-3 kamar korayen ganye, kifi mai maiƙo kamar yauni wato salmon, gyaɗa da sauran danginta. Kazalika ƙauracewa abincin gwangwani da amfani da sarrafaffen sukari da amfani da kitsen da aka sarrafa. Bugu da ƙari kuma, motsa jiki akai-akai yana taimakawa wajen rage kumburi. Samun isasshen bacci da rage yawan damuwa suna da mahimmanci ga garkuwar jiki wanda yake taimako ga rage kumburi. Shan ruwa a wadace, shi kuma rage shan giya da daina shan taba duk suna rage kumburi. Rahotannin da muka tanada muku kenan cikin shirin lafiyarmu na wannan makon. A ci gaba da kasancewa da Muryar Amurka domin samun bayanai a game da lafiyarku da manyan ci gaba a fannin kiwon lafiya. Sai a bibiye mu ta adireshinmu na yanar gizo a www.voahausa.com. Sai wani makon, amma kafin nan ku kasance cikin ƙoshin lafiya sannan ku kula da lafiyarku. Ma'assalam.